Ita. An gane? Mu yi ta addu'a haka muka faɗo jarrabawa, kowa da irin jarrabawansa. Bari in giya maka falalar jarrabawa. Duk wani talaka a Najeriya da mai kuɗi yanzu yana cikin jarrabawa. Abin da yasa Allah yake barin mu da halin mu shine yau wai talaka bashi da abokin gaba sai mai kuɗi. Mai kuɗi ba wanda ya rena yake jin haushi sai talaka. Ba haka ake a zamanin sahabbai ba. Duk talaucinka da kake da shi a yanzu ba za ka kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mus'ab bin Umair har ya bar duniya shine kumanda a yaƙin Uhud, amma mayafinsa kulli ɗaya, mala'iku ne suka masa wankan da aka kashe shi a filin yaƙi. Mala'iku daga saman bakwai Allah ya turo suka zo da wanka da sallah duk suka Mus'ab bin Umair, amma mayafinsa kulli ɗaya ne. Su ne ake kira talakawa. Yau a masallacin nan, dan Allah, akwai wanda yake da jamfa da wando kadai a duk duniya a masallacin nan a ce kala biyu ne? Sai mu masu kuɗi ne. Aba Hurairah da ke ji ake cewa Abdurrahman bin Sakrin ya daga cikin sahabban Annabi guda huɗu da suka fi kowa rawaito hadisi. Wallahi ya ce wata rana yana masallacin Annabi, yunwa ne kadai za ta kada shi. Sahabbai suka ce wata rana muna sallah a masallacin Annabi, sai dai ka ji sahabi ya faɗi, sai ka zata farfadiya yake da shi. Sahabbai suka ce wallahi ba farfadiya ba ne, tsabar yunwa ne. An yi 2 days, 3 days, 5 days, 7 days ba a ma ci abinci ba. Yau a masallacin nan waye sati bai ci ba ko loma ɗaya? In kana ganin talauci zai hana ka yi addinin Allah, ka duba yadda suka yi. Bari in gaya muku wani abu. Dukiyar Sayyidina Usman kaɗai, ka bar irin su Abdurrahman bin Auf, ka bar irin Sayyidina Abubakar, dukiyarsa Sayyidina Usman kaɗai har yau, har yau a duniya ba a yi mai kuɗinsa ba. Ka je ka karanta tarihin kuɗin Sayyidina Usman, idan aka converting ɗinsu a daular Amerika, dala na Amerika ko kuɗin Najeriya, har yau babu mai kuɗinsa. Ina za ka ce Bill Gates ne, to bai kai Sayyidina Usman kuɗi ba. A sahabbai an yi irinsu, bai hana su suka bi Allah ba. Idan kana ji da jaruntaka ko ƙarfi, an yi irin su Khalid bin Walid, wanda shi tun a zamanin da bai musulunci ba ma baya kumandarin na yaƙi a yi nasara a kan shi, shi babu. Shi fa shi ne ya zo ya kwanta da sara da suka a jikin Khalid bin Walid, da ya kansa zuwa kafa akwai sara da suka guda 93. 90 da nawa? 93. A cikin sahabbai akwai wanda ake hana ma in za a zo filin yaƙi kar ka tsaya a bayansu, kuma matashi ne, ko wannan bai kai shekaru ba wallahi. Su Allah ya cire musu wai wani tun duniyan nan ko su tara duniya baya gabansu. Shi fa akwai kafurai a gabansa ko 1000 ne, wannan sahabi shi kaɗai, na manta sunansa, wallahi shi kaɗai zai ratsa kafurai ya je ya dawo, shi ɗaya, shi ɗaya malam. Idan kana ganin giyan mulki ne yake ruɗanka, ba za ka ji tausayin talakawanka ba. An gane ko? Akwai sahabi da Sayyidina Umar ya tura shi ƙasar Kufa, gwamna Sa'ad bin Abi Waqas sunan shi. Ai kun san sahabi mai sunan ko? Gwamna a garin Kufa, tsabar adalcin da yake ma wa talakawa da komi. Malam Sayyidina Umar ya ɗauki takarda ya tura ɗan aika ya ce a yi list in talakawa. Allahu akbar. A yi list in talakawa a garin Kufa wanda ba su da abincin da za su ci, domin shi kan a garin Madina an wadatar da talakawa, arna da musulmai, an yi shela sama da wata, waye yake bukatan abincin da zai ci a garin Madina a zamanin Sayyidina Umar, sanda aka nema aka rasa. Ka kai Sayyidina Umar ne? Na? Don Allah ya baka mulki sai ka dinka gana wa talakawa. Ka kai Sayyidina Umar? Duk garin Madina an nemi wanda za a ba wa kuɗi, da musulmi da kafuri, kuɗi da abinci, wallahi babu a zamanin Sayyidina Umar. Saboda shi ya saka salary, mace ko ciki take da shi a zamanin Sayyidina Umar tana da salary, da ita da jaririnta. Ya hana su rayu a duniyar nan, yanzu ina suke? Sai dai labari. Amma da aka je aka kawo sunayen wanda ya fi kowa talauci a ƙasar Kufa, Sa'ad bin Abi Waqas ne, kuma gwamna ne. Yau haka gwamnoninmu suke? Daga sun ji an samu wani moro-moron kuɗi sai su yi Abuja, zai su karɓo kuɗin. In masifa ta tashi a ƙasa, ka je su ba sa ƙasar, ko 'ya'yan suna wani ƙasar waje. Haka muke rayuwa fa a Najeriya.